أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, a inda muke kawo muku a program namu na sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin Shi'a da Sunna. Yau ma kamar kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri, malamin Malam Mustapha Muhammad, ya zo yau ma cikin wannan fili namu domin ci gaba da shirin da muka ɗauko a baya. Muna kare muku godiya da ba mu lokaci da kuke akan sauraron wannan shiri namu. Akramakallah, assalamu alaikum, barka da zuwa wannan fili namu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, gafarta malam, kamar yadda masu kallo suke bin mu dangane da shi wannan shiri namu, to amma kafin mu dawo mu fara tambayoyinmu, za su dan saurare mu masu kallo. Masu kallon mu, insha Allah za ku dan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo yanzu za mu ci gaba.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Muna ƙara taya junanmu jaje dangane da wannan rana ta ranar Baƙi ta duniya, wato makabartar Baƙi, wato wanda yake a cikin ranar 8 ga watan Shawwal, wanda ake tuna ita wannan makabarta wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya assasa ta a lokacin rayuwarsa. A wannan lokaci shine lokacin da ake tunawa da ita wannan makabarta da kuma abubuwan da suka faru a cikinta. To, algafarta malam, mun yi wa masu kallo jajantawa dangane da wannan rana ta ita Baƙi. To, zan so a ce masu kallonmu a cikin ƙanƙanin lokaci su ɗan ji wani abu daga bakinku dangane da ita wannan rana da kuma menene ya sa ake tunawa da ita wannan makabarta ta Baƙi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam.
Mala Anas, kamar yadda ka yi magana, ita wannan makabarta makabarta ce mai tsananin muhimmanci da kuma tsarki saboda irin mutanen da ke kwance a cikinta da kuma wato ainihin irin yadda take ɗaya daga cikin wurare ne wanda suke kamar athar ne na kamar wani abu ɓangaren tarihi mai muhimmanci ne a cikin addinin Musulunci, wanda ko ba komi ita a lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka yi ta ita wannan makabarta. Sannan kuma idan muka yi la'akari cikin wannan makabarta ɗin, musamman akwai imamai na shari'a da ke cikinta a kwance. Wannan makabarta, daga cikin abubuwan da ke da muhimmanci cikinta wanda ake tunani, akwai diyar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Fatimatu Zahra. Akwai ihtimalin cewa tana kwance a wannan wuri din, saboda kasanto ita Sayyida Zahra Har yanzu ba wanda inda ya san kabarinta yake, saboda abubuwan da suka faru a lokacinta. Ta ba da umarnin cewa kada kabarinta ya bayyana saboda kada maƙiyanta su je su tsaya a gaban kabarinta. Ɗaya daga cikin wannan sirri ɗin akwai cewa ita kabarin Sayyida Zahra shine duk wanda ya tsaya ya yi addu'a ko ya tawassuli a inda take kwance, to Allah ta'ala zai karɓa mashi. To ita kuma kasantuwar ta bar duniya cikin wani yanayi, sannan akwai wasu mutane waɗanda suka kasance cikin waɗanda runduna ce wanda suka cuta mata, kuma su ne asalin barinta duniya sakamakon buga mata ƙyaure da kai mata hari da suka yi da ƙona gidanta da wani dai abubuwa wanda tarihi ya iya ƙoƙarin kiyaye su. To Sayyida Zahra ana tunanin akwai yiwuwar tana cikin wannan wuri, wasu kuma suna cewa a'a, tana cikin gidanta ne, wasu kuma suna cewa tsakanin Baqiya ɗin da gidanta, ga sanan dai. Allahu a'lam, su kaɗai ma'abota gidan su suka san inda take. To baƙi bancin Sayyida Zahra, kamar da nace akwai a'imma na tsira, akwai kamar shi Imam Zainul Abidin. Kafin Imam Zainul akwai Imam Hassan a ciki, wanda yake ɗanɗan Sayyida Zahra ɗin ne, salamullahi alai. Sannan akwai Imam Zainul Abidin, zai zama ɗan shi, ɗan Imam Hussein kenan, imami na huɗu daga cikin a'imma na Ahlul Baiti, yana kwance a wurin. Sannan akwai Imam Muhammad Bakir yana kwance. Sannan kuma akwai Imam Ja'far Sadiq, shi ma yana kwance wannan wuri. To makabarta ce wadda take ɗauke da irin wannan muhimmanci da kuma irin waɗannan mutane. Daga cikin abubuwan da yasa ake tana ita wannan al'amarin wannan makabarta, musamman duniyar mabiya gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ya faru, abun da ya faru ne zuwan Wahabiyawa rusa kaburburan waɗannan bayin Allah ɗin. Wannan shine yasa su mabiya makaranta Ahlul Baiti a duk shekara suke bukin tuna wannan ta'addanci da Ali Sa'ud suka yi na ko kuma mabiya mazhaba ko kuma gidan Banu Umayya na tsananin gabarsu da zuri'an Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka aikata a irin wannan rana 8 ga wata, suka rusa ta, sannan kuma kaburburan suka baje su. Allahumma sai 'yan alamomi kaɗan waɗanda suke bisa su tudun kabarin, wanda kila za ka iya gane wancan kabarin imamu wane ne, ko wancan kabarin wane ne, ko wancan kabarin wane ne. To makabarta ce banda a imma da take ɗauke, akwai sabon Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke ciki kwance a wannan wuri. Amma dai su waɗannan waɗanda suka jahilci addinin Musulunci, su ne Ali Saud da kuma abin nan Wahabiya baki ɗaya. Zuwan su an san ragaman mulki a irin a wannan ƙasa mai alfarma, mai tasiri, mai tsarki a duniya addinin Musulunci, suka zo suka yi amfani da wannan dama tasu suka baje ita wannan makabarta. Duk kaburburan wasu manyan sahabbai da ake iya gane su abin nan, to duk sun iya baje su. Wanda kuma wannan ta'addancin kila wani abu ne wanda yake zannane, hatta shi mahaifin Ma'aiki da wasu wurare dai wanda suke da muhimmanci inda iyayen Ma'aiki da wasu abubuwa dai, duk irin wannan aiki da ya suka iya baje su, da irin su rijiya da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce zoben shi ya faɗi, ya faɗa ciki, mutane suna ɗiban ruwan suna sha yana masu magani. Amma zuwan waɗannan mutane waɗanda suka ɗaure mata ta'addanci, su kansu 'yan ta'adda suka ɗaure mata ta'addanci gindi, suka iya baje wannan rijiya, suka yi hanya. To mun ta ma wannan makabarta abin da ya same ta kenan, da kuma tasirin hana ziyara a cikinta. Shi yasa kila mutane za su gani ba iya isa su inda kabarbaran waɗannan a'imma ɗin suke na tsira salamullahi alaihim. Na'am, to wannan ɗaya daga cikin abin da ya faru kenan. Shi ya sanya mu mabiya makaranta iyalan gidan Ma'aiki a duk ranar 8 ga watan Shawwal muke ƙoƙarin tuna abin da ya faru a irin wannan rana. Na'am.
Don kada a mance da shi a
Dan kada a mance, saboda su ko ba komi su mabiya gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sukan ƙoƙarin kiyaye waɗannan sha'irin laɗin, saboda a wurinmu su ne waɗanda Allah ta'ala ya ambata da sha'irin la waɗannan abubuwa ɗin.
To da kyau. To da kyau malam. To dangane da ci gaba da shirinmu da inda kuma muka tsaya a wancan kafin mu tafi, banda ma'ana sati 2 da suka gabata kenan ina ga zai kasance ko. To kun ɗauko mana bayani akan hadisi wanda kuka yi mana bayanin yadda Allah ta'ala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma Imam Ali daga haske guda, wanda kuka yi mana bayani har zuwa inda hasken ya zo kan iyayensu, sannan ya rabu.
To ina so in akwai ƙarin bayani ko kuma ci gaba da shi bayani akan wannan hadisi, to lallai za mu so da ni da masu kallo, to lallai za mu so mu ji ci gaban shi wannan shiri din, insha Allah.
Na'am, Malam Anas, kamar yadda ka yi magana cewa shi muna cikin wannan hadisi mai girman sha'ani wanda muke magana kamar yadda manzo Allah yake nuna matsayi na shi Amir, wato Imam Ali alaihi salam. Kasantuwar da yawan mutane, kafin kila in ci gaba, mutane kila wasu ko dai an yi ƙoƙarin hana su jin abubuwa wanda ya shafi iyalan gidan ma'aiki. Kamar yadda na yi magana na cewa mutanenmu Allah ta'ala ya albarkace su da san ma'aiki iyaka so. To amma wato ita hanya ɗin wanda zai wassala su, wato zai haɗa su zuwa ga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to shine al'umma wasu sun jahilci hanyar, wasu kuma ba sun jahilce ta ba, saboda irin inda suka fada ɗin wurin shi wannan ɗauko abincin da zaka ci ɗin ko ilimi ɗin. To ya sanya shi mutane sun samu matsaloli. Kamar yadda idan muka koma cikin huɗu ba sai da Zahra da take cewa tana kuka, ba tana kuka ba ne dan an anshi shugabanci daga hannun mijinta. Tana kuka ne saboda musiba da mutane al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su fada. To kamar yadda muke magana cewa duk da yake kamar wancan satin muna magana kan shi wannan al'amarin da ya shafi wannan ruwaya ɗin ta halitta, wanda ma'aiki yake ƙoƙarin nuna matsayin Ali a wurin shi. Kamar yadda dama muka yi magana cewa da yawan ko kuma dalilin yin mu wannan magana ɗin ko kuma yin wannan shirin shine Amirul Mu'minin yana cewa kusan gaskiya, kusan haƙƙi, sannan sai kusan ma abota haƙƙin. Kusan kullum in muka zo muna fara da wannan hadisi na Imam Ali alaihi salam saboda gayan muhimmancin shi. Shi wannan hadisi da muke ta magana wanda yake da silsila wadda take silsila mai kima mai muhimmanci, hadisi ne wanda baya da wani matsala tun daga isnadin shi har zuwa shi gundanin hadisin, kamar yadda idan muka yi la'akari waɗanda hadisin ya fito daga wurinsu. Mun yi magana cewa hadisin ya fito daga Imam Rida ne, shi kuma ya anso daga baban shi Musa bin Ja'far, Imam Musa bin Ja'far, imami na bakwai kenan ko. Sannan shi kuma ya anso daga baban shi Ja'far bin Muhammad, shi ne wa Imam Sadiq kenan, zai zama imami na shida. Sannan shi kuma Imam Sadiq ya anso daga baban shi Muhammad bin Ali, shine imami na biyar kenan ko, Imam Bakir kenan, Bakirul Ilm na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya anso daga baban shi Ali bin Hussein. Shi Imam Bakir ya anso daga baban shi Ali bin Hussein wanda ake kira da Zainul Abidin ko Imam Sajjad, imami na huɗu daga cikin a'imma na shari'a na makarantar Ahlul Bait. Shi kuma Imam Zainul Abidin ya anso daga baban shi Husaini ne, Husaini dan Ali, wato imami na uku daga cikin imamai na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya anso daga baban shi, shi Imam Hussein kenan, ya anso daga baban shi Imam Ali alaihi salam, imami na ɗaya daga cikin imamai na shari'a a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya anso daga gaba ɗaya, ya anso daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin shine muke yi cikin ran nan, sai lokaci sannan kuma bai ban mu muka ida ba. Imam Ali yana magana a cikin ma'aiki yana magana cewa Allah ta'ala ma khalaqa Allahu khalqan afdalu minni, yake ce ma amirul mu'mini Afdala minni, wato Allah ta'ala bai halicci wata halitta ba wanda ya fi shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Afdala minni. Na'am.
Sai yake cewa wala akrama alaihi minni, ko?
Na'am.
Sai ce kuma babu abin da yake da karamci ko ya fi ni, yake da fifiko a kaina.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana din, sai amirul mu'minin, saboda da yawa wato abin da nake so mutane su gane shine cewa irin wannan tambaya din wadda take tsawa tsakanin ma'asumi da ma'asumi, malamai suna magana cewa ba dan shi ma'asumin bai sani ba ne, A'a, suna wannan tambayan ne domin su nuna ma mutane darasin da ke ciki, a iya bayyanan ma mutane haƙiƙanin abin da ruwaya ɗin take magana.
Na'am, na'am.
Kamar usulubin su na addu'a, wanda duk yake karanta addu'o'i na Ahlul Baiti alaihi salam zai gane wannan usulubin roƙon gafara da tuba da ma'aiki yake yi, ko kuma istighfari da yake yi da kuma Ahlul Baiti suke yi, ba dan suna fa sabo ba. A'a.
Don su nuna mutane.
Ahsantum, dan su koya ma mutane darasi, kuma su koya mutane ga fa yadda ake yi. Wato wata makaranta ce, wata jami'a ce sunkutukum, wanda su iyalan ma'aiki da shi kanshi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nuna wa mutane ga yadda addini yake.
Na'am. Na'am.
Kamar idan muka ɗauka, idan muka tafi bisa hashiya, wato idan muka ɗauki Imam Zainal Abidin alaihi salam, za mu ga yana da littattafan addu'a kamar Sahifa Sajjadiya da Sahifa Kamila.
Na'am. Na'am.
Waɗannan littattafan, bancin halin da Imam Zainal Abidin ya samu kanshi a ciki, sai ya yi ƙoƙari saboda zaluncin Banu Umayya a wannan lokacin, ba zai iya fitowa ya karantar da mutane ba ko wani abu.
Na'am.
Sai ya yi amfani da usulubi na karantar da matsayi da addinin musulunci da nuna iyalan gidan ma'aiki a ina? A hanyar addu'a.
Ta hanyar addu'a.
Shi yasa idan kana karanta sahifa, musamman mutum yana fahimta ta, to zai gane cewa wato wata jami'a ce nan Imam ya haifas a wani uslubi domin ya iya amfani da wannan damar ya gafalar da su Banu Umayya da suka yi mulki a wannan lokacin.
Na'am.
To wannan abun kenan. Sai Imam Ali yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa a ƙala Ali alaihi salam fa qultu ya Rasulullah. Sai shi Imam Ali yake cewa, yake tambayar ma'aiki, ya ma'aikin Allah, fa anta afdala am Jibril? Fa anta afdalu am Jibril?
Nan muka tsaya kenan wancan lokacin.
Nan muka tsaya. Ya ma'aikin Allah, shin kai ka fi Jibrilu ko Jibrilu ya fi ka? Sai ma'aiki yake cewa, faƙala alaihi salam, sai ma'aiki yake cewa, ya Ali, inna Allah Tabaraka wa ta'ala faddala anbiya'ahu al-mursalin ala mala'ikatihi al-muqarrabin.
Na'am.
Ya Ali, ina Allah ta'ala ya fifita annabawan shi da ma'aikan shi da manzannin shi akan wa?
Na'am.
Akan mala'iku. Mala'iku mu wanda suke muqarrabin.
Ƙwarai kuwa. Na'am. Gaskiya ne.
Wato kila akwai wasu mala'ikun waɗanda suke ba su kai wannan darajar ba. To ba su ake magana ba, annabawan muqarrabin, mala'ikun muqarrabin su kansu
Na mala'ikun. Su kansu Allah ta'ala ya ɗaukaka annabawa a kansu.
ya ɗaukaka annabawa da manzanni akan waɗannan. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa faddalani ala jami'in nabiyyin wal mursalin. To kuma bancin waɗannan annabawan da Allah ta'ala ya fifita su akan ma'aikai wai mala'iku, to ni kuma ya fifita ni akan waɗannan annabawan da kuma waɗannan manzannin.
Na'am. Na'am.
Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai yake cewa wa faddala ba'adi, shi Allah subhanahu wata'ala ya kuma fifita bayana laka ya Ali. Wato bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wani mutum da ke da matsayi kowane ne shi irin na Imam Ali ko Sayyidina Ali, babu shi.
Irin na Sayyidina Ali.
Ali in ka da ma'aiki to babu mai matsayin shi, ba cikin annabawa ba, ba cikin mala'iku ba,
Bayan ma'aiki.
bayan ma'aiki babu wani mutum, babu wata halitta tun daga Jibrilu har zuwa kowane irin mala'iki ne, tun daga Adamu har zuwa kowane annabi da mursali, babu wani wanda ya kai matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To kuma bayan ma'aiki sai Ali,
Allah. Na'am.
sai Ali. Wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sai yake cewa Walil a'immati min ba'dika, da kuma a'imma shugabanni da za su zo bayan ka.
Mhm.
Waɗannan shugabanni da za su zo bayan Ali guda 11, wato Imam Hassan, daga Imam Hassan zuwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am. Mm. Mm.
Waɗannan su ne shugabanni na shari'a wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wato khalifofi bayana guda 12 ne, shugabanni bayana guda 12 ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To waɗannan su ne shugabanni bayana guda 12 ne, na farko Ali, na ƙarshe Mahdi.
Mm. Mm.
Kuma dukansu waɗannan guda 10 da za su rage daga tsatson wa suke?
Na Imam Hussein.
Daga tsatson Imam Hussein za su fito.
Mm. Bayan Imam Hassan.
Bayan Ali sai Hassan, bayan Hassan sai Husaini.
Mm. Mm. Mm.
To duka waɗannan wanda za su biyo baya
Mm. Daga tsatson Hussein suke.
daga tsatson Imam Hussein ne har zuwa Imam Mahdi wanda muke saurare kuma shi ne shugaban wannan zamani.
Mm. Mm. Na'am.
To waɗannan ɗaya daga cikin su shi ne yake cewa bayan ni sai kai Ali, bayan kai sai kuma waɗannan shugabannin da za su biyo bayan ka daga Hassan zuwa Mahdi.
Mm. Na'am.
Allah ya gaggauta bayyana shi.
La ilaha.
Sai yake cewa fa innal mala'ikata la khuddamuna
Mm. Mm.
wa khuddamu muhibbina.
Mm.
Anan ma'aiki yake cewa ya Ali, mala'iku khadamanmu ne, suna mana hidima.
Mm. Mhm.
Wato wancan fifiko da suke da su akan mala'iku da annabawa, to kuma su mala'ikun nan masu hidima ne gawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Ali da waɗannan a'imma ɗin.
Na'am. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai kuma ma'aiki ya ƙara da mi, sai yake cewa kuma su hadimai ne na masoyanmu.
Mm. Mm.
Su wane ne masoyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Mm.
Malam Anas, bari mu tafi hashiya.
Mm. To yayi kyau malam ai.
Waɗannan masoya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su wane ne?
Na'am. Mhm.
A cikin Nurul Absar na Shibilanji
Mhm. Mm.
ya kawo wata ruwaya wanda yake Malam Anas take da muhimmanci mutane su sani, kuma ƙila wala'alla daga cikin al'ummanmu da suke zagin shi'a da shi'anci, tunda sun jahilci abu, an ce musu shi'a kafirai ne, su ma sun ɗauki wannan kaulasan ɗin sun aza musu.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Ƙila an ce shi'a mushrikai ne tunda an ce muna bautar kaburbura mu da 'yan ɗariƙa, ko ba haka ba, an ce muna bauta mu kabari da mu da 'yan ɗariƙa.
Mm. Haka ne, haka ne. Mm.
To wala'alla wannan hadisin ya zama hadisi ne wanda zai warware wasu abubuwan daga ciki, duk da yake ba kaɗai daga cikin ya sunan shi, shi al'amarin ba ɗaya daga ba kawai daga cikin al'amarin ya sunan shi al'amarin zagin shi'a ba kawai.
Mm. Mhm.
Da yawan abubuwa kamar yadda muke magana zai warware abubuwa, hatta magana ta cewa shi'a
Mm.
ko ba su da asali, ko kuma lokacin wani wai shi Abdullahi bin Saba ba Yahudi aka yi su, ko kuma wasu na tunda ga sunan khurafa da shirme da ɗirkaniya da kacaccala da sharri kala-kala da suke fitowa a kan mi daga bakin wanda ba su bincike, daga bakin wanda ba su bincike.
Mm. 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 Dai abubuwa da yawa dai da za ka ji. Daga bakin wanda ba su bincike ba. Mm. Mm.
Amma ban sani ba, kila kafin mu karanta shi ita wannan ruwaya din, ko lokaci zai ba mu, ko kuma kila sai mun je hutu.
Mm. Eh, insha Allah in dai muna da hutu kafin muna da minti 5 insha Allah.
To ko za mu iya zuwa sannan sai mu dawo yadda za mu wasala abin nan, za mu iya zuwa hutu mu sai
Eh, to, to, to okay, to saura minti 1.
to za mu iya
Kuma kamar yadda kake faɗa cewa masu kaulasan ɗin wannan da batun bautar kaburbura da mu da 'yan ɗariƙa da sauransu.
na
Sai ka tuna min na karanta wani abun nan a shafin intanet cewa wani daga cikin su wahabiya ɗin nan yanzu ya fara magana ma akan cewa ita kanta ita 'yan salafiya cewa ita kanta Ka'aba yanzu mazhar ne na shirk.
na Ka ji ko?
A cikin shafin al'alam ma sun saka shi wannan cewa mazhar ne na shirk ita Ka'aba yanzu fi'ilan.
Eh. Na.
Tunda mushrikai ne suka gina ta. Kuma suke bauta a cikinta da sauran abubuwan da ya kamata da kama da haka. Saboda haka yanzu ya kamata ya zama dole a ɗau mataki akan Ka'aba.
To ka gani?
Wannan ba wai labari ne na wanda yake baya da asasi ba. Lallai gurare da dama sun buga shi.
To ai Malam Anas, idan yana ɗaya daga cikin abin da za ka kila mutum ya kama rigar Ka'aba ko kuma ya rungun Ka'aba an ce mai shirka.
Daga ciki akwai shafin al'ada Eh, ƙwarai.
Ko kamar da zaka je ka rungumi zare na ma'aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a ce maka shirka. Mutum ya kashe kuɗin shi, wani ya sai da shanun shi, wani ko alwala ma bai iya ba saboda shauƙin shi da Ka'aba da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya tafi amma ka kira shi
To malam, insha Allah za mu je mu huta mu dawo.
Na'am.
Sai ma to masu kallon mu, insha Allah za mu je mu huta kaɗan, ku saurare mu.
To, insha